Mai albarka, Angoro Guranda Bawul, hedikwata ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, reshen jihar Sokoto. Karatunmu na yau za mu tashi ne farkon Suratul Hadid. Wannan sura da za mu tashi an ambace ta da wannan sura, da wannan suna na Suratul Hadid, ma'ana surar baƙin ƙarhe. Saboda mi? Munasaba da baƙin ƙarhe da Allah ya ambata a cikin wannan surar, kamar yadda za mu ji gaba inda ya ce, inda Allah maɗaukakin sarki ya ce wa anzalna alhadida.
بأس شديد ومنافع للناس.
Na'am.
وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب.
Na'am.
إن الله قوي عزيز.
Na'am, wannan aya ta 25 a cikin wannan sura. To saboda wannan ayat da ta kasance an saukar da ita cikin wannan sura, wadda ta yi bayani game da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da baƙin ƙarhe, da kuma irin yadda shi ƙarhe, baƙin ƙarhe yake da yaƙi, ake yaƙi da shi, wato ta fanni daban-daban, da kuma irin amfaninsa ga mutane. Don haka sai aka ambaci surar da cewa Suratul Hadid, surar baƙin ƙarhe. Wannan sura, sura ce wadda an ka saukar a Makiya, Makka, ko kuma akwai wasu ayoyi waɗanda an ka saukar a ciki Madina. Bi ma'ana an saukar da wani sashin ta, mahi yawanta a Makka, amma akwai wasu ayoyi da an ka saukar a cikinta a Madina. Don haka malamai sai suka ce wannan sura ana iya ce mata makiya ko kuma a ce mata madaniya. Sannan sura tana da ayoyi wato 90 da suna da ayoyi 29, wato 30 ba ɗai. A wata ruwaya wato 28, amma ruwayar mutanen Madina da Makka da Kufa duk dai ta yi ƙarhi akan cewa wannan sura tana da ayoyi wato 29. Sannan babban jagora bayanin wannan surar tana bayani ne game da cewa shi imani da ƙudurtawa ga zuciya da aiki ga jiki da aiki da dukiya fi sabilillahi, saboda Allah, ma'an tare suka tahiya. Imani yana haɗe da ƙudurtawa ga zuciya, yana haɗe da aiki, yana da haɗe da ƙauli, shine faɗin magana. Ka ƙudurta ga zuciya, ka faɗi da baki, ka yi aiki da gaɓɓai, sannan ka sa dukiya, sannan ka sa jiki. Wannan imani ya ƙunshi waɗanga abubuwa fi sabilillahi. A surat ta fara da ambaton siffofin Allah Maɗaukakin sarki da sunannakin Allah Maɗaukakin sarki da kuma lilwanta ƙudura Allah Maɗaukakin sarki da buwaya Allah Maɗaukakin sarki da kuma cikakken mulki ga Allah Maɗaukakin sarki. Sannan hayo cikin surat wato akwai umarni da mutane su ƙara imani, su jaddada imaninsu ga Allah Maɗaukakin sarki. Saboda me? Saboda bayanin siffofin Allah da ƙudurar Allah wanda za ta ƙara musu ƙarhi su gane wanda adda wannan siffofi da wanda adda wannan ƙudura, to shi ya cincinta a dawwama ga imani da shi. A hayyo dai a cikin surat tana kira ga musulmi su yi ƙoƙari su zuba dukiya da jarinsu da kyautarsu da infaƙi, cisuwa saboda Allah, duk a cikin surar. Sannan surar ta yi magana game da siffan muminai da irin aikin muminai.
Sannan da akasin muminai suwa munafukai, da bayanin munafukai waɗanda ga siffofinsu da kuma yadda ranar alkiyama za su tashi, musamman wurin ƙetare siraɗi, duk za mu gani a cikin wannan surar, da dai sauran bayanai na rayuwar duniya, ya duk yadda an ka zauna a duniya ko an ka tara a duniya, cewa aro na an ka ba mutum, kamar yadda ya gada to shi ma za a gade shi, kamar yadda an ka bar mai shi ma bari zai yi. Duk surar za ta yi wannan bayanin. Sannan ƙarshe surar ta yi bayani game da manzannin Allah waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko da kuma ƙissoshinsu a gurguje, kamar irin su Annabi Nuhu alaihi salam, irin su Annabi Ibrahim alaihi salam, da dai jikokin su manzanni, da kisa Annabi Isa ɗan Maryam, da kuma matsayin sahabbai ne waɗanda na bishi. Duk in Allah ya so za mu gani a cikin wannan sura. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce bismillahir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Na'am.
له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
Tabbas.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Na'am. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce bismillahir rahmanir rahim. Muna so makaratu wannan sura da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah ya ce sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al azizul hakim. Wato halittu waɗanda ke cikin sammai da waɗanda ke cikin ƙasa dukkansu sun tsarhake Allah Maɗaukakin Sarki bisa ga dukkan abin da ya kamata ya tsalhaka da shi. Wato tasbihin sammai da ƙasai cewa Allah ya tsalhaka daga abokin haɗawa ko daga kuma ko da wani abu da za a yi shirka da shi, dukkan sun tsalhake Allah tsalki wanda ya cincinta ga Allah. Sammai, dibi irin girman sama da halittun da ke cikin sama, dibi ƙasa, dukkansu sun yi tasbihi ga Allah, ma'ana sun tsalhake Allah, sun ce subhanallahi, tsalki ya tabbata ga Allah shi kaɗai. To haƙin sama ta tsalhake Allah, ƙasa ta tsalhake Allah, to kai ɗan adam min bakka? Sama ta yi ka girma, ita ce babbar halitta daga cikin manyan halittun Allah, ita ma ƙasa. To dukkansu sun yi tasbihi ga Allah, sun miƙa wuya ga Allah, sun miƙa mulki ga Allah, sun kaɗaita Allah. To kai ɗan adam ne rage gare ka?
Kabi.
Illa ka bi. Don manyan halittu da an gabaninka da nahika, to sun miƙa wuya ga Allah. Allah ce lahu mulku samawati, mulkin sammai ya tabbata ga Allah, wal ard, da kuma mulkin ƙasa na Allah ne. Allah shi ke sarrafa sammai, shi adda mulkin su, kuma shi adda mulkin ƙasa. Duk wani wanda za a gani yana da mulki ko yana da wani jagoranci, to cikin mulkin Allah ne an ka ɗobo ga cibi ko ga aka yi fa an ka ɗan bashi wannan mulkin. Ainihin mai mulkin na haƙiƙani to shine Allah. Ai kana ganin shugaban ƙasa yana gidan shugaban ƙasa, sai a ce ya rasu, ya mutu. To mulki na gawa? Ina ga mai shi. A ce ai shugabawa da shi ka mulkin garin ga na Sokoto, sai a waye gari ya mutu, ko ma bai mutu ba, ɗo cikin dare ya yi bacci, rayuwa ta koma ga Allah cikin bacci, bai san abin da aka yi ba. To mulki na gawa?
Allah.
Yana ga mai shi. Saboda haka cikakken mulki ga Allah yake.
Kuma Allah ne a riƙe da ƙwaƙwalwa ta da rayuwa ta, shi ke sarrafa zuciya ta yi kaza ko ba kaza. Mulki dai ga wa yake? Ga Allah. Saboda haka cikakken mulki da dawamin mulki ya na sammai da na ƙasa ya tabbata ga Allah. Yuhuyi, sannan kuma shi Allah shi ke raya wanda ya ga damar rayawa, ya sa mai rayuwa ya zo duniya, ko ma yana duniya ya zan yana rayuwa. Allah shi ke raya wanda ya so ya raya. Wa yumit, kuma Allah shi ke kashe wanda ya so ya kashe, wanda ya ga damar ya kashe, ba mai hana mai. Sai wa mulki? Sai wa kenan?
Sai Allah.
Sai Allah. Wa huwa, shi Allah, ala kulli shay'in qadir, mai cikakken iko ne bisa ga dukkan komi, mai cikakken iko.
Qadir.
Shi Allah shine mai ikon yi, mai ikon zartarwa, yadda ya ga dama haka zai abu zai kasance. Don haka iko kammalalle da cikakke sai Allah. Duk da an ka baka mulki kai ɗan adam, an ce an zaɓe ka, ai kai ka da mulki, to sai an sama constitution, sai an sama ƙa'idodi, kashin kuɗin ma sai ka ba da wani kaso ga 'yan majalisa ko ga wasu sun tantance ma sannan haka she ba haka mulkin mulki ba yanzu. Kana gwamna ko shugaban ƙasa, amma in za ka ciyo bashi ko za ka yi wani abubuwa ko za ka ba da wani aiki, sai ka kai ga abokan shawara, in sun baka approval bisa ga doka sai ka yi, in ma ba su baka ba kai, ana iya ƙararka ko a kai ka kotu ko a wace abin da ka yi. To cikakken mulki, ikon takammalalle ya tabbata ga Allah. Shine wa huwa, shi Allah, ala kulli shay'in qadir, Mai cikakken ikon yi ne bisa ga dukkan komi.
Qadir.
Sannan huwal awwal, shi Allah shine na farko, wanda yake shine na farko qabla kulli shay'in, gabanin dukkan wata halitta Allah shi ya farko. Malamai na ce bila bidaya, kuma haka shi tabbat, wanda yake bai da farko, shi Allah bai da farko. Ko wani taliki yana da farko, an haihi wani shekara alif ɗari kaza kaza, ko shekara kaza, ko shekara, ko kamin shekara alif kaza, ba ala aka lisahi ba a ce meladiya an yi kaza, to kamin meladiya din, kamin haihuwar Isa ɗan ɗan Maryam, wani lisahi akwai. Sai dai a ce an haihuwa ne ko abu kaza ya faru kamin meladiya ta kaza. To shi Allah shine na farko wanda yake ba, malamai suka ce shine farko bila bidaya, wanda bai da mahara, wanda bai da mahara a ce tushe rana kaza Allah ya fara, babu wannan. To azal Allah shine farko, kuma farkon nan ba wanda adda cewa ya fara lokaci kaza ba. Sannan Allah ya ce huwal awwal wal akhir, kuma Allah shine ƙarshe, shine ubangiji wanda zai zama wanzajje ƙarshe ga dukkan komi.
Wal akhir.
Duk halittar da ka sani da wanda baka sani ba sai ta ƙare. Mu 'yan adam za mu ƙare, wata ran babu mu, babu dabbobi, babu tsuntsaye, babu ƙasa, babu sama, babu gulabe, ballantana halittar da a cikinsu. Ya zan alwahidul qahhar, Allah kawai zai wanzu. Shine Allah ya ce kullu man alaiha fa
كل من عليها فان.
Na'am.
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Allah ya ce kullu man alaiha, duk halittar da a bayan duniya, wadda a bisa ga ƙasa da wadda ke cikin sammai, fan, Allah ya ce sai ta ƙare, sai ya zan babu ta. A waye gari babu sama, babu ƙasa, babu mutane, babu dabbobi, babu tsuntsaye, babu ruwa, tekuna babu su, babu duwatsu, babu yashi, duk wani abu da ka sani fan sai ya ƙare. Babu wani mai numfashi, babu mala'iku, babu aljannu, duk wata halitta fan, in ji Allah. Yadda yake Allah tun can azalka me ya halittar ga, to zai koma wayabka sai shi kawai. Duk abin da ka ji an haɗi to yi ne an kai horarre na.
Mutane mu, aljannu da annabawan da ke cikinmu da manzanni da gulabe da halittar da ke cikin gulabe da daji da su giwa da su zaki da ke cikin daji, duk abin da ka sani to sai ya ƙare. Can da babu shi. To sai Allah ya koma yadda yake can azal, komai ya ƙare. Wa yabqa sai zatin Ubangijinka ma'abuci girma da karamci shi kawai zai wanzu.
وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Mulki sai Allah. Don haka Allah ce wal akhir shine ƙarshe wanda yake bila nihaya, ƙarshe wanda bai da iyaka. Ana ƙarshe amma sai a samu iyaka, to shi bai da iyaka. Allah ce wa zahir, kuma Allah shine bayyane bisa ga dukkan halitta da alamomi, zai in ka bi bayani zai nuna ma akwai Allah. Shine wani malami ka cewa wa fi kulli shay'in lahu ayatun Tadullu ala annahu wahidun.
تدل على أنه واحد.
Duk abin da ka diba ma ka halitta, duk abin da komi na da ka diba, akwai wata alama wadda zai nuna ma Allah shine guda. Cikin ƙwari wanda ya zamuwa ƙarami wanda muke ce ma kuɗahe ko? To akwai masu ilimi da karatu na duniya, su karatun ƙwari ɗaya suka yi. Kuɗahi in ka tambayi zai ce eh, kuɗahi ai iri kaza na, ga inda yaka zama, ga wanda yaka rayuwa, ga to kuɗahi ɗin na yanzu ka ɗaukai ka yi bincike game da shi, ka bi sansala ta yi, to ƙarshen abin da zai nuna ma, zai nuna ma Allah makaɗaici shi kaɗai. Don za ka bi shin shi kuɗahe ina yaka rayuwa, shin shi kuɗahe wayi shi, shin shi kuɗahe ya yake, to ƙarshe zai nuna ma Allah, ma'ana zai nuna ma lalle Allah guda ne. To shine na Allah ya ce shi Allah bayyane ke da halittoci ne da alamomi da ayoyi da ya saukar waɗanda za su nuna ma ka gane lalle Allah guda ne. Sannan Allah ya ce Wal batil, kuma Allah shine ɓoyayyen sarki wanda idanu ba su gani ne, alhawas, idanun ɗan adam, ko ka taɓa Allah ko ka ga Allah to ba ka gani ne, shi idanu ba su gani ne.
والباطن.
Nana Aisha, Allah da aikinta, hadisi ingantacce ta ce duk wanda ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, ya ƙirƙiri ƙarya ya danganta ma Allah. Annabi Musa alaihi salam ya roƙi Allah cewa yana son Allah ya gwada mai shi ya gane da idanu ne. Kasa annaba suna wagga tambaya don su ƙara imani.
نعم.
Sai Annabi Musa ya ce
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني.
Na'am.
ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا.
Musa.
وخر موسى صعقا.
Tabbas.
فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Na'am, lokacin da Allah ya umarci Musa ya yi miƙati, ya zo Baitul Maqdis domin karɓo saƙon Allah a Taura. To lokacin da ya zo, sai Allah ya mai wahayin magana ta yi, sai ya saurari magana Allah. Allah ya yi mai wahayi, yana jin magana Allah. To lokacin da ya ji daɗi,
قال رب أرني.
Imani ya shige shi, sai ƙala, sai Annabi Musa ce: "Rabbi, ya Allah, na ji magana.
أرني أنظر.
Arini, ya Allah, ka hore min, ka nuna min, anzur ilaika, da idanuna in gane ka." Ala, sai Allah ya ce mishi: "Lan tarani, ya Musa, har abada."
لن تراني.
Lan ɗin nan na korewa ne, har abada. Lan tarani, har abada ba ka gani na, har abada. Halitta ta ba ta iya gani na.
Amma sai Allah ya ce me?
Walakin unzur ila aljabali.
Dibi ga duci can, tsaunin duci, kamar irin ducin ga na Kwatarkwashi ko irin Zuma Duci. Sai ce dibi wancan duci da ya kusa gare ta san mai. Sai Musa ya tahiya, sai ta sama wannan dutsen.
Fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani.
Ya ce Dutsen nan ka dibe shi, in ya tsaya wuri ne yana nan inda yake, Musa za a gani ne.
Fasawfa tarani.
Lokacin da Musa ya isa ga duci, ya tasan ma duci.
Falamma tajalla rabbuhu liljabali.
Sai hasken Allah ya bayyana ga dutsen nan, sai kawai sai duci Da ka sai duci ya zama haɓi, sakwatanci kenan, ya zama gari turɗa, duci gaba ɗaya zan turɗa.
Jalahu dakka.
Da duci ya zan turɗa, irin haka ka auna irin ɗan ƙaramin dutsen ga irin manyan manyan dutsen ga Zuma Duci ko irin zuwa tsawon Uhudu haka, sai ga sun za haɓi tsoro shi. Shi kuma Musa da nan Wahara Musa, sai Musa sun kuyo sa'iqan, yana matacce so mamme, babu rayuwa.
Wa Musa sa'iqa.
Duci ya zama gari. Musa ya faɗi Matacce, ya zama somamme, babu rai, ya suma.
Ya suma. Falamma afaqa.
Ana nan lokaci lokaci lokaci, sai Musa Allah mai dan mai rayuwa ta yi a faƙa, kamar wanda ya suma ya farfaɗo ya tashi. Lokacin da ya tashi, rayuwa ta yana dawo, jiki ne yana dawo, sai ta tsayi. Ko da ya diba dutsen ga da ya mahe duniya yana kallo ne, sai ya gane gari. Ni Musa ya ce?
Qala subhanaka.
Ya ƙala subhanaka, ya ce ya Allah, tsalki ya tabbata gare ka.
Tubtu ilaika.
Tubtu ilaika, Allah na tuba. Ya ce Allah na tuba, wa inni
Tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin.
Wa ana awwalul mu'minin, ya Allah na tuba, kuma ni Musa awwalul mu'minin, ni a farkon masu imani da kai.
Allah.
In akwai masu imani da kai, to na hi kowa, ni an number one.
Allahu akbar.
Ni na ga aikin imani. Saboda haka kaga shi Allah idanu ba su gani ne.
La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir.
Allah ya ce la tudrikul absar, idanu ba su riska Allah, ba su ganin Allah, amma shi Allah yana ganin mutum mai kallo ne. Shi Allah yana ganin ku, amma ku ba ku gani ne. Ido ba su ganin Allah, ba su da wannan halitta. Shi Allah mai tausayawa ne kuma masani, mai ba da labari.
Allah.
Annaba suna irin wannan tambaya wadda Musa ya yi ga Allah domin ƙarin neman imani. Ai annabi, wato annabi Ibrahim ya yi wannan tambaya.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى.
Na'am.
قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعوهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Na'am. Annabi Ibrahim alaihi salam shi ma ya wannan tambaya ga Allah. Ya ce rabbi, ya Allah, ina roƙonka, arini, ya Allah ka nuna min da idanuna in gani kaifa tuhil mauta, ya hake raya matacce bayan ya mutu.
Kaifa tuhiyil
Ina son Allah ka gwada min in gani ra'ayul aini. Allah, sai Allah ya ce mai awalan tu'min? A annabi ba ashe baka yi imani ba? Awalan tu'min, baka yi imani da ina kashewa in raya ba? Qala bala, ce wallahi Allah na yi imani. Walakin na sai dai na yi wagga tambaya Domin in samu natsuwa ga zuciyata.
Liyatma'inna qalbi.
Kaga tambaya ta ka samu natsuwa ga zuciya yana da kyau.
Bare.
Eh, na faɗa wata tambaya da wani bahillaci go tana Madina tare da Bala Hassan ɗin ga wanda yanzu an wasu bahillaci na sai dibi masallacin Madina. Ya diba, sai ce Bala mai gida, shin mai abin halashi abi ne, mai gida halashi abi wai Allah wa shi ya tau da kai ne ya gina wani.
Kaga yawan ka tambaya ya dama inda ya zo, shi ne bai taba ganin irin ga kasan masallacin akwai wani abin ga wanda wani bi abin ga kubba ɗin nan, akwai inda taka tahiya haka, sai haka ɗaya rana ya ta tahiya, ya ta tahiya, kamar yau ga ɗaya tahi, sai haka rana wani ce ya tahi. To da ga irin wannan al'ajaib ya ce wala bai gina shi abin. Kaga domin zuciya ta yi ta samu natsuwa. Don haka mutum, wato idan mutum ya tambaya, to ga ai dariya ta yi, a bari wani yana yi ne domin ya samu natsuwar zuciya ta yi, ya fahimci abu ra'ayul aini. Da haka sai Allah ya ce ma annabi Musa, awalan Annabi Ibrahim.
Annabi Ibrahim. Awalam
Yanzu Ibrahim, ashe baka yi imani ba? Kala, sai annabi ya ce bala ya Allah, wallahi na yi imani tabbas, walakin sai dai na yi wannan tambaya la ya tsama inna qalbi, domin zuciyata ta samu natsuwa in gani ra'ayul ayn. Sai Allah ya ce mai to ga yadda za ka yi, ka samu ka kama tsuntsaye guda huɗu.
Fasurhunna ilayka.
Malamai sun ce wasu sun ce hankaka, wasu shirwa, amma da shi Allah ce ya tsuntsaye guda huɗu, ka yo kusanto su gare ka, kuma in ka kusanto su gare ka yayyanka su. In ka yayyanka su, bayan ka hihige su, sai ka yayyanke naman su tsoka tsoka, sai ka sa cikin kwando ko wani abin hauyewa, sai ka hauye, ka hauye gashi, ka hauye nama. Sai ko ya tara su, ya yanke, ya hige, ya yi wa wanga tsoka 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 tsoka, kafa kafa, ya hada yawa wancan shi ma sai ya garwaye su gaba ɗaya, cakuɗe nama, ya cakuɗe su. Sai Allah ya ce to samu duwatsu guda huɗu, ga wancan dutse nan, ga guda gaba gare ka, ga guda nan, ga guda nan. To ɗibi naman ga wanga abin ka zuba ga wancan, zuba ga wancan dutse, zuba ga wancan dutse, zuba ga wancan dutse huɗu. Dama tsuntsayen nawa ne?
Guda huɗu.
Huɗu. Ya ce to zan gwada ma yadda nake halicin mai. Sannan ɗauki kanunsu ka riƙe ga hannunka. Sai ko annabi Musa, Annabi Ibrahim sai wanda Allah ya ce yi.
Ibrahim.
Sai Allah ya ce to yanzu sai ka kire su.
Thumma du'uhunna.
Sannan dukkan su ha kire su.
Ya atinaka sa'aya.
Sai ya kire su.
Na'am.
Abu kaza da tsuntsu kaza, tsuntsu kaza, tsuntsu, duk ambace su da sunan nakin su. Sai ga wancan nama ya faɗo nan, wancan ya faɗo nan, wancan ya tashi ya koma wancan bisa ga duwatsun gafa, wanga nama ya koma ga wanga, wanga ya koma ga wancan, wancan yana kallo, har wanga gashi ya tashi ya faɗa can, wancan ya faɗa can, har ga su sun haɗu. Sai da can kutumbun nan ya sheko, sai ya yaƙe ga ya riƙe da kai, sai ya game da abin ga, sai ya kama kukan tsuntsun. Shi ma wace haka ne, sai ga suna kuka daban-daban, kowane su ya haɗu.
Allahu akbar. Kai.
Haka annabi Ibrahim Allah ya nuna mishi. Saboda haka annabawa sun irin wannan tambayar. Don haka a wannan ayar da muke magana, muna akan magana cewa shi Allah madaukakin sarki baɗin shine wanda idanu ba su ganin shi.
Na'am.
Ni a gaba, wa huwa ala Wa huwa bi kulli shay'in Shi Allah bi kulli shay'in, game da komi, wato alim, masani ne ga dukkan komi.
kulli shay'in. alim.
Kaga nan an ka ce kulli shay'in, ba a ambaci an gama gaba ɗaya, babu wani abu wanda Allah bai sani ba. Komi Allah ya sani. In ga icce, itatuwan ga da muke da su, dogon yaro da itatuwan mangwaro da sauran itatuwa, tsaya ɗebe wannan ɓangaren. Duk waɗannan itatuwan da haka gani, lokacin da iccen nan zai faɗo a ƙasa, to Allah ya sani.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو.
Na'am.
ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض.
Na'am.
ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki ya ce, Allah mabuɗin gaibi a wurin Allah yake.
وعنده مفاتيح الغيب.
Mafatihul gaib yana ga Allah.
لا يعلمها إلا هو.
Ba wanda ya san gaibi, mabuɗin gaibi, illa huwa, sai Allah. Duk wanda ya ce ma ya san gaibi, to ƙyale shi, sanin gaibi sai lillahi. Gaibi Allah ya san gaibi. Annabawa ba san gaibi ba. Duk abin da sun ka sani, Allah ne ya sanar da su. Duk abin da ko an ka sanar da kai, to ba gaibi ne gare ka ba.
Likitoci ba san gaibi ba. Sai sun yi ta hanyar ilimi ne za su auna mai ciki su ce ɗa kaza na ko namiji na ko mace. Ba ilimin gaibi ba ne. Don yanzu likita bai gamawa da mace yariya 'yar shekara 7 ko 'yar shekara 5, ya ce matar ga da ganinta yarinyar ga za ta haiɗa namiji ko mace, bata koyi cikin ba.
Ko isa ba.
Abu kaza da abu kaza za ta yi. Yana yiwa gare bai sani ba. Cikin ma ai an ka gani ya ga mai cikin bai iya ce ma kaza ne, sai an zo ga na'ura da mi da mi da ilimi da mi da mi sai ya gane.
Sai an yi sikari
Don haka wani wannan ba gaibi ba ne. Akwai wani malami da ya ce kai, wai ai izala suna cewa wai Allah ɗaya san gaibi. To ai ana zuwa inda likita ya ce ɗa namiji na za a haihuwa, sai a haɗe ɗa namiji, ko ya ce ɗiya biyu ne. Ai ba gaibi. Watan cikin ganawa, sannan ya yake ya yake. Allah rama ya haddace Qur'ani yana baka bayani Saboda ba wannan ilimi ya karata ba.
Babu.
Amma ba shi ayar Qur'ani ka ce ya karanta, sai ka je yana ta zuba ma ita, an aure ka ko da mari an ka ce ha karanta, kana iyawa? Don baka haddace ba wannan kai ba. Shi ko likita a taho da mari a ɗaure shi a ce ya bada Qur'ani, wanda bai yi karatun Qur'ani ba, ya zan likitanci ɗaya karanta, shi yana bada hadda Qur'ani bai basuwa. Don haka ilimi ne, Allah ya saukar da komai ta hanyar ilimi. To shi Allah yana sanin gare shi mabuɗan gaibi suke, shi ɗaya san gaibi.
La ya'lamuha illa wa ya'lamu ma fil barri wal bahr.
Allah yana sanin mafil bar, abin da ke bisa tudu, abin da ake ce ma tudu tsibiri, duk inda ba ruwa ba, da larabci ana ce mai albar, kamar nan inda muke, duk inda ba teku ba, ashe ake ma albar. To Allah ya sa abin da ke ciki duk inda ba teku ba, ba ruwa ba, Allah ya san kowace irin halitta annan. Sai Allah ya ce wal bahar, da kuma teku. Kaji kuma ilimi sai mai shi. Allah ce ya san duk abin da ke cikin tekuna.
Allahu akbar.
Sai ga misali inda za ka ƙara tabbatar da ilimin Allah. Kai can teku ai faɗi ɗaya ka jiya baka san abin, to ga abin da ka gani.
Wa ma tasqutu min waraqatin.
Allah ce warƙa, sansa mai icce bai faɗuwa. Duk itacen duniya da Allah ya halitta, sansamin nan da ka faɗowa, to bai faɗowa Sai Allah ya san da faɗuwar sansamin nan.
illa ya'lamuha.
Ha, ilimi na garai. Yanzu jama'a, ko itacen Sakkwato an ka ce an baka aika icin gidanka ma ka kula nawa zai faɗo, sansamin icce nawa zai faɗo.
Ai wallan nan ɗaya gudan.
Darbejin ga ɗaya ta garka Alhaji Ala da kuma iccen ga durumin ga an ka ce ka tsaya ka yi ƙidan nawa zai faɗo, gakka bari wani faɗo ya zama ka rubuta ka sani, ai an baka aiki. To duk itacen duniya Allah ya san duk wani sansami na icce da zai faɗo, sai Allah ya san da shi. Allah ya ce Wala ratabin.
Wala ratabin wala Habatin fi zulumatil
Wala habbatin, haka nan wata ƙwaya, irin ƙwarar bubbura ko ƙwarar tsaba ko ƙwarar ganye da ciyawa, fi zulumatil ard, wannan da ke cikin duhun ƙasa, Allah ya santa.
Wala ratabin.
Yanzu in an kai ruwan sama, dibi yadda tsiri ke hitowa, to duk ƙwayar nan fa shi Allah ya san da ita. Wala raɗabin, duk iccen da a ɗanye Allah ya san da shi. Wala yabisin, balantana busasshe. Kai, wani sani sai mai shi.
Sai mai shi.
Kenan wannan fa bayan an ce wa huwa bi kulli shay'in alim, masani ne, sai an kai falle falle wata aya. Mi agawa inda muke alaramma.
Nan inda zamu yi.
Inda muke, eh.
هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها. وهو معكم أينما كنتم. والله بما تعملون بصير.
Wallazi, Allah shine wannan da khalaqa samawati Wal arda, wanda ya halicci sammai, wal arda, ya halicci ƙasa, fi sittati ayyamin, a cikin yini 6.
والأرض.
Kai, Qur'ani magana Allah ce. Ilimi ne na Allah, sai an haɗa ma komi ka sani. Shi musulmi bai cikin duhu, ko bai zo abin gaba, ko bai zo Ilimumuka na zamani, irin ilimin lahiya da ilimin tarihi da ilimin ilimi dai kashi-kashi, to duk Ƙur'ani ya kunshe shi. Shi Allah shi ne wanda ya halicci sama da ƙasa a cikin yini shidda. Yinin nan shidda irin yinin duniya. Duniya. Na farko shine Lahadi. Ranar Lahadi Allah ya fara halitta sama da ƙasa. Bayan Lahadi sai Litinin, sai Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Nawa kenan? Shidda sun kammala.
Sun kammala.
To duk halittar da ka sani sama da ƙasa da sama da ƙasa cikin yini shidda, Allah yana iya su yini guda, amma domin Allah ya nuna muna ana son a yi abu bitta'ani da tsanaki, one by one, a yi abu cikin tsanaki, sai Allah ya karantar da mu wannan. A Yahudawa, Allah ya la'ane su.
Amin.
Suna cewa wai abin da na sa sun ka riƙa Asabar ranar hutu, ai Allah cikin littafin Attaura, Allah ya huɗu cewa Allah ya halicci sama da ƙasa a cikin yini shidda. Saboda haka sai sun ka ce to sai ya gaji, sai ya huta ran Asabar. Wai hutu na ya, subhanallah. Can ga kaulin su ɓatacce. To sun mastawa Ala arshi.
alal arshi.
To daga nan bayan Allah ya halicci sama da ƙasa a cikin yini shidda, sai Allah ya daidaita akan al'arshi. Shi al'arshi cikin sammai yake. Sannan shi al'arshi ya fi komi girma cikin halitta Allah. Halittar da Allah ya yi, to babu kamar al'arshi. Cikin halittar Allah akwai samawat, akwai al'ard, akwai ƙasa. Sannan bayan su akwai kursiyu. To bari mu ji kursiyu ɗin ma a take.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض.
Na'am.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Na'am.
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Tabbas.
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Na'am, muhallin shahid wanda muke so mu kamo, wasi'a kursiyu samawati wal ard.
كرسيه السماوات
Kursiyu ta Allah, kursiyu wasi'a samawat wal ard, ta hi sama da ƙasa faɗi. Ita shi kursiyu na Allah, kursiyu ta Allah, to ta hi sama ta hi ƙasa faɗi. To sannan kursiyu ɗin nan fa, Allah maɗaukakin sarki da ya halicce ta, ita kursiyu ɗin nan, to tana bisa ga ruwa, amma ta hi sama ta hi ƙasa faɗi. Sannan su kuma ruwan, su kuma suna ƙasa ga al'arshi. Al'arshin Allah, cikin halitta Allah babu kamar al'arshi. To Allah Maɗaukakin sarki ya daidaita bayan ya halicci sammai da ƙasa cikin yini shidda, sai ya daidaita akan al'arshi. Shi al'arshi yana cikin sammai, ba ƙasa yake ba. Amma istiwa an daidaita wadda ta dace da Allah. Gada ka ce ya daidaita, ya yake. Wani ya zo ya tambayi Imamu na Malik, ya ce kaifal istiwa, ya Allah ya daidaita? Sai Malik ya ce al-istiwa ma'alum. Ai ita daidaita, ya an ce daidaita abu ne wanda hankali ke iya ga doka. Wa kaifa, amma ya an ka yi?
Majahula.
Majahul, wannan abu ne wanda ba a iya sani. Ya ce kai
Ukhrijuhu fa innahu min sahib al-bid'ah.
Ya ce wata ruwaya ya ce ku hissai wanga dan bid'a na.
Wata ruwa ce, kai ku hiddan miwan ga zandiki mara addini. Don haka akwai abin da kai mumini in Allah ya faɗai, kai imani kawai. Ƙwaƙwalwarka Ba ta ɗauka, ba ta gano ma wannan abin, don ƙwaƙwalwarka halittarka ba ta kai ta gano wannan abin ba, saboda ilimin Allah ɗan kaɗan da ya ɗogo ya ba ku cikin ilimi ne.
ba ta ɗauka. وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Allah ya ce ba a ba ku ba daga cikin ilimin Allah sai ɗan kaɗan Allah ya ɗo ya ba ku. To ya za ka yi ka ce ka san duk abin halitta Allah, alhali ɗan kaɗan Allah ya ɗo ya baka ilimi nan duniya? Allah ya ce ba a ba ku ilimi ba daga cikin ilimin Allah sai ɗan kaɗan. Don haka abin da ake so, ka yi imani da Allah, ka yi imani da alkursiyu, ka yi imani da ruwan da an ka faɗa, ka yi imani da al'arshi, kuma ka yi imani da Allah yadda ya siffanta kanshi cewa ya daidaita. To ka yi imani ya daidaita, daidaita da ta dace da shi, ba tare da kaifa ba ko yaya yaya ga kai. Wannan rashin imani na.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki ya ce,
Na'am. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير.
Tabbas. Na'am. Allah ya ce ya alamu, Allah yana sanin ma yaliju, abin da ke shiga, fil ard, a cikin ƙasa.
يعلم ما Na'am. Fil ard. Na'am.
Duk abin da ke shiga cikin ƙasa sai Allah ya san shi. Kamar ruwan sama da ka saukowa, duk ɗigon da ya shiga cikin ƙasa Allah ya san iyaka ta, ya san shi.
Allahu akbar.
Kamar gawaki da aka turbuɗewa a cikin ƙasa, duk inda suke duniya Allah ya sani. Ko wata halitta da karame ta shiga cikin ƙasa kamar ƙwari da sauran abubuwa, Allah ya riga ya sani. Wani sani, wani ilimi sai Allah.
Allahu akbar.
Allah ya ce wa ma minana wa ma ya kharuju minha, da kuma abin da ke hitowa daga cikin ƙasa, tsiri na nabat, ‘ya'yan itace da sauran halittu na tsiri wanda ke hitowa a cikin ƙasa, to Allah ya sani. Da kuma irin ma'adanai da wasu abubuwa waɗanda suke hitowa da cikin ƙasa, Allah ya sani. Duk abin da ake hitowa na zinari da lu'ulu'u da marjan cikin ƙasa, Allah ya riga ya sani. Mina na gaba.
وما ينزل من السماء وما يعرج فيها.
Kuma Allah ya san abin da yake saukowa daga sama, wai daga ƙasa. Wa ma yanzilu minas sama'i ko abin da ke saukowa daga sama, kamar rahama Allah. Kullum Allah yana saukar da rahama. Allah ka saukar mun da rahamarka.
Amin.
Rahama, Allah yana sanin duk rahamar da ke saukowa daga sama da kuma akasin rahama, azaba. Allah ya kare mu daga azabarsa.
Amin.
Azabar da Allah ka balbaɗowa daga sama ta sauka ƙasa, Allah ya sani. Da duk wani abu da ke saukowa cikin sammai, Allah ya sani. Da irin mala'iku da ke saukowa cikin sammai, Allah ya sani.
Wa ma ya'ruju fiha.
Wa ma ya arju fiha, da kuma abin da ke shiga cikin sammai. Sama akwai abin da aka ɗauka a sa shi kullum, kamar ayyukan sallah, a amalun saliha, duk ayyukan da kai sama aka yi da shi. In kai sadaka, ladan nan can aka yi da ita sama. In kai salati, sama aka yi da shi. In kai hamsu salawatu, sama. Aiki, duk wani aikin da kai na alheri sai an kai shi sama, sai an kai shi can sama, sai a aje ma a yi ma tanadi. Salati da kai, kabbarar da kai, hailalar da kai, istighfarar da kai, duk sai ya shiga cikin sama. Oh, wani sani sai Allah.
Allahu akbar.
Ni a gaba Allah ya ce wa huwa
Wa huwa ma'akum aina ma kuntum.
Sai Allah ya ce wa huwa, shi wa Allah, ku saurara ku ji, ma'akum, yana tare da ku da ilimi ne, ilimi ne na tare da ku.
Na'am.
Don haka wa huwa ma'akum, Allah na tare da ku bi ilmihi, da ilimi ne, duk inda hake. Gaka ce ka ɓoye ma Allah.
Na'am.
Wai wani ya ɗo azumi.
To.
Sabon musulunta ne, irin ƴan uwanmu na daji.
Na'am.
Sai kai azumin ga yayi wahala.
Na'am.
To Allah, ina zan samu inda dai Allah bai gani ba.
Wai Allah bai gani, wai aza ga hili in ka sha ruwa na Allah ha gani, sai dan laɓaɓa inda wani dan surmuku da wani sai ya sha su. To yanzu ka ai ko si dai bai ganan ba, wai ko Allah bai gane ba. Ya wallahi kana ji wani labari sai ka ce ƙarya na.
Wallahi ko.
To duk jahilci na.
Ƙwarai ko.
To duk inda kuke Allah na ganin ku, kuna tare da ilimi ne. Duk inda ka shiga ka ɓoye, ka ɓoye, ka ɓoye, to Allah yana tare da ku. Mina na ƙarshen ayat.
Wallahu bima ta'maluna basir.
Allah ya ce wallahu, Allah, bima ta'malun, da abin da kuke aikata, basir, mai gani ne. Ma'ana ba an ce yana tare da ku da iliminsa ba? To Allah mai gani ne ga duk abin da kuke aikata, kuma yana gani.
Allah.
Yana tare da ku da iliminsa kuma yana gani. Na ganin Allah ranmu ne kamata ya aje ko?
Lokaci.
Eh, lokaci yayi. Yana ganin duk abin da kuke aikatawa. Saboda haka ashe kenan ya kamata mu bayi Allah, musamman mu musulmi, amma waɗanda ba musulmi ba, muna da aiki gaba gare mu. Menene aiki gaba gare mu? Wani bi muna da ƙarancin muraƙaba.
Gaskiya.
Lokacin da mutum zai wani aiki, inda zuciya ta tana da muraƙaba, ya san kai Allah fa na gani na, ina tare da Allah, to la da ya ƙarfin shedan. Yadda ka sai yanzu gaba ga wani babban mutum mai daraja, irin shehannin malamai na sunna da sarakunan musulunci waɗanda ake girmama, ba ka yadda gaba gare su kai wani abu don su yi ma Allah waddai.
Ƙwarai.
Yanzu duk wanda ka cika shaidana, ga sarkin musulmi zanne, ko irin su Sheikh Balalau da sauran manyan malaman sunna, yarinya ta gitta, ba ka ɗan tsakara ta kusa gare su, ko ka ɗan yi wani abu, miza huce kai wanga mutum bai da mutunci. Wanga ɗan misali na ni ba su.
Ƙwarai, girma zube.
To kaga saboda mi kana tunanin manyan mutanen nan gas su gane ka ashe mutumin banza.
Ƙwarai.
To ka tuna fa wanda ya hisu, wanda ya halicce su, yana tare da kai sanda haka abubuwanka. Shine muraqaba. Ya Allah ka ƙara muna imani da aiki na ƙwarai.
Amin.
Kuma Allah ka ba mu muraqaba. Akwai wani bayani da ni gani na wani fasto. Kuma fasto ɗin nan har ya shugabancin ƙasar ga. Ya yi mataimakin shugaban ƙasa, wanda yawa Buhari mataimakin shugaban ƙasa. Ya ce Osinbajo Ya rubuta ya ce dalilin da na sa ya bashan giya abu guda ne.
Osinbajo.
Wata rana sun tafi can ƙasashen waje, yana tare da wasu mutane tare da shi. Ya ce ko da hito ɗaki ne, wani na aboki ne wanda suke tare yana da kwalbar giya. Shi ko sai ya hito, kasan fasto na. Sai mutumin ga mai shan mai giyar ga radda ya gane sai ya yi ta ɓoyo, ya yi ta ɓoyo gada Osinbajo Gada fasto ya gane gashi da giya.
Ya gane.
Ya ce a'a, da ya koma ɗaka ya ce to wai shi wanga mutum wani da aka gani ana ɓoyo da giya, amma ni gani kwankwaɗa ni kai. Ya ce wala daga ran na ya shan giya. Ya sa ga waya, masu manyan wayoyi sun gani. Ashe kaga muraƙaba ko mina na ka zan ka kula da cewa fa Allah na nan, fa ina tare da Allah, to yana ƙara ma imani ga ta yadda ayyukan rayuwarka. Ya Allah ka ƙara mana imani da aiki na ƙwarai.
Amin.
Insha Allah za mu takaita a nan. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, inda mun ka faɗi daidai Allah ba mu lada, inda mun kai kuskure Allah ka yahe muna. Za mu tashi aya ta 6 ko karatu na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.